Wallahi Halimatu Sadiya ta ce idan dare ba ma kunna fitila a gida, haskensa tun daga ɗaki sai haskaka saman haka gidan. Duk abin da za ka ɗauka a gidan kowa ɗaki za ka ɗauka da jikin hasken manzon Allah. To wannan kenan a taƙaice. Da izo gidan nan shi annabi, garin gaba ɗaya samu albarka. To Halimatu Sadiya ta yi mamaki, ta ce tun da nake da shi bai taɓa shan mamana na hagu ba, tun da nake da shi bai taɓa tumbuɗi ba. Annabi ya sha abu ya amayo da shi ko ya burtso da shi, ta ce wallahi bai taɓa yi ba. Kaga ko ai ba kamar sauran jirajirai ba ne. Yanzu wani jinjiri ne mace za ta shayar da shekara 2 ta ce bai taɓa mata amai, bai taɓa tumbuɗi ba. Allah zai yi kuwa? Ba zai yi ba, akwai bambanci. To ƙarshe annabi alaihi salatu wasalam ina cikin wannan hali a gun Halimatu Sadiya, dan mu datse abun, ta ce idan na kwantar da shi a ɗaki na rigingine da shi, idan na shigo ɗakin sai in tarar da shi a zaune. Sadda ike wannan fa a gunta bai kwana 40 a gunta ba, amma ta kwantar da shi sai zo ta same a zaune haka, sai ta ce a zaune kake kawai, sai mata haka da kansa. Dan kwana 40 da haihuwa fa. Yanzu yanzu ne sai a ce wallahi aljani ne ya shige shi. To yanzu haka za a ce ko? In nan yanzu ne haka za a faɗa ko? Eh, amin. Ka gani? To shi annabi alaihi salatu wasallam haka Allah ya tsaro wannan rayuwar tasa. A ce ta koya masa yadda ake wa yara, ana tallafo yaro da matashin kai don kai ifadi kansa yana gilu-gilu. To manzo Allah bai wannan ba, hanyar wannan ma babu a tare da ma'aiki gaba ɗaya. Ta ce kuma idan na zo haka na zaunar da shi, gashi na zaunar da shi, kawai sai in ga yana tafiya ina rarrafe haka, sai ya rinka rarrafawa shi kaɗai da kansa. Wato tana nuna cewa ni fa ban koya masa abubuwan da ake koya yara ba. Ta ce wani lokaci kuma sai zan ɗebo ruwa, kawai sai na ga ya tashi, ba gaya man ne ba, buta na ɗauka na ajiye, na shiga ɗaki, sai na ga ya ɗauke ta ya tafi. Ita ce kuma tafiyarsa tana da bambanci da ta mutane. Ta ce ƙafarsa ba ta buga ƙafa, inda ka san tafiyar biyu chop chop chop, kuma duk inda ya kai da sai ka gano, baka isa ka gane ba. Ka gane mutum yana tafiya da kai haka za a gane irin tafiyarsa. To bar da annabi. Sai ta ga ya tashi ya tafi, sai ta tsaya cak ta ga me zai, sai ta ga ya ɗebo ruwan ya kaya ajiye mata, ya koma ya zauna. Sai ta fito ta nuna kamar bata gani ba, sai ta ɗau buta ta ce a ya ruwa a buta? Sai ya ce ni na zuba miki. To sai ta ce abu kamsha e magana yake yi. Sai ce ki rinka shiru da bakinki mana. Ta yi ta mamaki ta yi, yaro bai wata 3 cikakke ba ina magana, kaga ya saba da al'ada. Mu al'adar mu sai yaro ya kusan shekara, sai ya tafi kusan wata 6 ko 10 zaga ya fara gwaranci ko ana faɗa yana faɗa amma ba a ganewa. Wani ma sai wata 15. To bar da annabi alaihi salatu wasalam, daga wannan tayin shi kenan annabi ya iya tafiya. To dan mai abun a gurguje a sai da Halimatu Sadiya radiyallahu anha, kiwon nan da take yi, annabi alaihi salatu wasalam ina gunta, sai ta zama mai arziki. Dabbobin nan nata ko su je kiwo ko kar su je kiwo, suna gidan, in dai suna gidan da ma'aiki yake to tamkar kiwo suke. Sai ta wayi gari dabbobinta sun ƙoshi bulbul. Sai ta ce da wasu yaranta, kai ina so a ɗebi dabbobin nan a je kiwo a dawo. To Halimatu in an je ma ba cin abinci za su ba, a ƙoshi suke, a kai su. Sai a tafi da su kiwo, sai a dawo da sun ƙoshi. Waɗanda suke fita kiwo su kuma zai je kiwon su dawo dabbobin ba su ƙoshi ba. Sai aka zo gunta, yaya ina ke zuwa ki kiwo ne da dabbobin ki? Tace kiwo ake tafiya da su kawai. Ki taimaka mana mu ɗau dabbobin mu tusa cikin naki dan samu abin da naki suke samu. Ta ce to ku yi haka. Saboda haka haka suka rinka yi da ita Halimatu Sadiya a wajen kiwo. Idan suka dawo sai nata su ƙoshi nasu da yunwa.
Suka zo suka ce, Halimatu, to ya haka ne? Ta ce, to kun san fa a gidan nan akwai wanda yake ɗan baiwa ne, ko ba ku sani ba. Suka ce, ai mu ma alamar haka ce ta sa muka yi haka. To mu kawo dabbobin gidanmu gidanku su kwana don mu samu baiwa. Ta ce, to ku jarraba. Aka ɗebo dabbobin aka kawo gidan Halimatu Sadiya suka kwana. Su ma ana fita kiwo sai aka dada sun ƙoshi. Rannan Annabi alaihi salatu wasallam ina ɗan shekara 2 a duniya. Halimatu Sadiya za a kiwo, sai ya ce, Ya ummi, ni ma zan je. Sai ta ce, a'a, kar ka je kiwo, ai kai ba sai ka je kiwo. Ice ni na sa kaina ina so in je dan in koyi kiwo. Sai ta ce, to shikenan. Ta haɗa shi da yara su shida, ta ce, to kai akuyoyi guda biyu kasi ma yawa, ga ɗan akuya guda biyu, akuya biyu, ɗan akuya biyu, ka tafi da su, su kuma sauran kowa ga nasa nan. Yara sun furfuto duk na garin Bani Sa'ad za a fita kiwon. Aka fita da Annabi alaihi salatu wassalam. Tarako ta ce, kar fa ku bar wani abu ya sami. Suka ce to. Da suka tafi kiwon, a wajen kiwon nan sai wani abu ya faru. Ana cikin kiwo suka ga Annabi, duk girmanka a gun baka fi Annabi wayo da hankali da ilimi ba a wannan lokaci. Komai ya tara, amma a tsawo haka bai kai su ba. Har ma Shema'u tana cewa ko unguwa ka, sai ce a'a, wato ita Shema'u yassa ce kenan, don sun sha mama ɗaya a gun yar Halimatu Sadiya ce a takeici. Ƙarshe sai ga wani ƙwaro daga daji ya fito, shine zaki, wani ƙato. Yaran nan suka hango shi daga nesa ya to, wannan yenan, wannan yenan, a guje dabbobi suka bazama. Batun ma su tsaya Annabi ko su ce ga wani, kowa ta kansa yake, nafsi nafsi. Annabi alaihi salatu wassalam shi kuma sai hango zakin, sai kwarin da zakin yake. Annabi ya taho, zakin ya to, zakin ya baza nan ɗinsa irin alama zai faɗa. Annabi shi ma ya tunkare shi a kwari ɗaya. Annabi sai rinka sassarfa itar da zakin, shi ma zakin ina sassarfa itar da Annabi. Ga zakin Allah, ga zakin daji, ya za a yi? Ka san zakin Allah ai shi ne zaki ko? Suka haɗa gaba da gaba, zakin yana zuwa tamkar kare da mai shi. Wa baza baza zambahu, ya rinka jijjiga jelarsa tamkar ya san manzo Allah. Sai rinka goga bakinsa akan kafar Annabi. Yaran can da suka kawo dutse su gano irin cinyewar da zai Annabi, sai suke mamaki, sai ga zakin ya yi ladabi ga Annabi, neman albarkan manzo Allah maki. Sai suka ga Annabi ya kama kunnensa haka ya riƙe, ya nemi alamar kashedi, kamar yaro ne ma barna ka riƙe kunnensa in ka sake kaza kaza. Shi ma haka Annabi iwo zakin. Daga nan sai ka zakin ya juya ya can, shi kuma Annabi sai ya gangaro, sai kuma aka togonsa a guje. Ana zuwa gun Annabi alaihi salatu wassalam, suka ce, me ya maka? Ice menene? Suka ce, wani zaki ne fa ito. Ice a ai ku tsorata ku dama ba ku je koyi ba abin da zai muku. Suka ce zaki ne fa. Ice to ba gashi me yayi to? So ai suna mamaki, zaki a daji da mutum an yi gaba na gaba za a faɗa yaya? Ai kaga mutuwa ce zalla. To ba ai mutuwar ba. To bayan Annabi ya yi an aiko shi, sai yake ba da tarihin rayuwarsa. A ciki ake tambayarsa, kamar inda Halimatu Sadiya aka rawaita a gunta. Sai yake cewa wannan zaki ne na daji yana cikin rami, sai ya ji ƙanshin annabtar manzon Allah, sai fito don ya zo ya tabbatar da annabtar Annabi. Tun yana jinjiri dama an kawo mana kai nan, an sanar da mu za ka bayyana, to yau na ganka, ba in zo gaida kai. Dalilin zuwansa gun manzon Allah kenan. To shine Annabi kasherin da ya masa ya ce, to muna kiwo a dajin nan, ka zo ka baza yara wani abokaina, daga yau ka bar dajin nan, kar ka dawo. Ice to kar ka dawo, ce bunan ka tafi. Sai ya kaɗa kai sai ya tafiyarsa. Shine labarin da Annabi alaihi salatu wasalam kenan ya bayar. To daga nan Halimatu Sadiya, wasu yara daga nan sun kai labari, wasu ne suka tsaya, wasu sun gudu. Annabi ya kaɗo kan dabobin, wanda bai ga dabobinsa ba, Annabi da ya hau kan dutse ya ce, ku taho nan, ku taho nan, sai dabobin su taho kawai.
Annabi alaihi salatu wassalam, ɗan akuya ai ba a taɓa gani ya ciki ba ko? To sai a kiwon Annabi Muhammadu, awakan nan da ita duk sai suka yi ciki 'ya'ya biyu biyu. Ta tafi da guda huɗu suka zama guda takwas a wannan kiwo guda ɗaya. Aka yi ta mamaki, har ma malam mai Hamziya ike cewa kai, mamaki ya tabbata a kiwon wanda ake ganin mutum ne ba mutum ba ne. Ake tambayar sa, ce wallahi kiwo ma'aiki ya fita, amma sai ga ɗan akuya ya dawo da cikin tagwaye, kuma izo ya fi tagwayen kuma ishayar da su a kiwon manzan Allah alaihi salatu wasalam. To tafiya ta biyu wacce Annabi alaihi salatu wasalam i bayan wannan kiwo, sai aka daɗa samun yara matasa da wasu abubuwa da yawa. Halimatu Sadiya tana ƙin fitar Annabi, sai ce shi dai a wannan kiwon yana sha'awar ije. To ya kuma fita. Annabi da ya fito wannan marra ta biyu, to a nan wani abu ya faru. Babban abin da ya faru shine ana kiwo sai ga wasu Larabawa guda huɗu, a tare da su akwai gidauniya. Ɗaya daga cikin Larabawan sai ya ɗaga jikinsa imiƙa, yaran da suke tare sai suka ga hannunsa ya zama dogo, sai zo ya kama Annabi alaihi salatu wasalam. Suna kallo, ya tafi da shi, ya tafi ya hau da shi kan dutse. Yaran nan duk suka zira ido su ga wa'annan me za su yi Annabi. Sai suka ga ya ɗauko wani gwado na gashi ƙato ya shimfiɗa, ya kwantar da Annabi alaihi salatu wasalam. Ya ɗauko wuƙa mai kaifi ya tsaga nan ɗin manzo Allah, ya fasa cikin Annabi, ya fito da kayan cikinsa gaba ɗaya zuba akan wannan bargon. Ya ɗauko zuciyar Annabi gaba ɗayanta ya yanka ta, ya buɗe ta, ya ɗebo wani ruwa na salsabilu ya wanke, ya fitar, ya gyara, ya mayar, ya mai da kayan cikin ya shafe. To wannan yaran nan ganin ya tsaga cikin Annabi, ai ba su kula ta dabbobi ba sai gida. Suna zuwa, Halimatu Sadiya, wasu mutane sun zo sun ɗauki ɗanki sun yanka shi ya mutu. Zananta a hannu, kafarta ba takalmi, da mutane aka taho a guje. Ta ce ina jin ƙura na'u ne, wai 'ya'yan shaidanu ne. Ta ce aljanu ne suka same shi. Tana gudu, tana gudu, tana gudu, tana kuka, hankalinta a tashe. An kawo mata yaro amma gashi ya zama matsala ta same shi. Yaya za ta ce da iyayen wannan yaro? Kuma ta ga yadda ake kafu kafu da shi. To a wannan lokaci Annabi alaihi salatu wassalam ina daga bayan dutsen. Bayan waɗannan mala'iku sun gama, ashe Jibrilu ne da Mika'ilu da suka gama, sai Jibrilu ce to a gwada nauyin mana da al'ummarsa. Sai aka ɗauki dutse mai nauyin mutum 10, sai suka gwada da nauyin Annabi shi kaɗai, sai irin jaya. Sai aka auna Annabi da mutum 100 na al'ummarsa, sai irin jaya. Sai aka gwada shi da mutum 1000, dutse mai nauyin mutum 1000 aka ɗora a sikeli, Jibril ya ɗauka ya ɗora Annabi, Annabi irin jaya. Sai ce to a ɗora dutse wanda zai kamar mutane 50,000. Aka ɗora Annabi irin jaya. Sai Mika'ili ce wallahi ƙara na ji na ɗaya kai sama, sai na ga Lauhil Mahfuz, a jiki Allah ya rubuta da za a tattara duniya da duk abin da ke cikinta, sama ta faɗo a lailaye ta guɗe a ɗora a mizani, in Annabi Muhammad ya wasu yarin jaye su, sai yarin jaye su gaba ɗaya. Ai ba mai nauyinsa, ba matafiyarsa kamar Annabi a wajen Allah. Shi sa ba abin da zai kamo shi, ba abin da ake kwatanta da manzo Allah, babu shi. Sai suka ɗauko Annabi aka ɗora shi kan gwadabe. Yana fitowa sai ga Halimatu Sadiya ta zo ta rungume ta ɗauke shi. Me ya same ka? Ice ba komai. A'a, akwai wani abu, fari ne kai tas, ka koma jaja jaja. Yace ya babata alheri ne. Ta ce zo mu tafi. To a garin da take akwai wani boka yana tara aljanu yi magana da su, i kaza i kaza. Sai ta ce can za ta kai Annabi dan a tabbatar mata cewa aljani ne izo ba ko menene. Ta ce da abokan su riƙe shi ina zuwa. Ta yi ta zamboka ta ce mato ɗana ne ya je daji wasu aka tsaga cikinsa, ka taɓa gani a tsaga ciki?
A fito da kayan ciki kuma a duba a gaba inda aka tsaga ko ba abin da ya same shi, fari ne tas, na ga yayi jaje jaje, lalle akwai abin da. Sai ce eh, za mu kira aljanu, ki zo da yaron, je ki ɗauko shi. Ashe ƙarshen bokancinsa ya ƙare. To annabi zai zo, ai boka ya tafi, ba shi kenan ba. Ta zo ta ɗauki annabi da mijinta da wasu mutane, za a je gun wannan bokan. Ya tattara aljanu, annabi yana zuwa ƙofar gidan, aljanun wani ta bayan gida, wani ta sama, duk suka fita daga cikin gidan. Sai ya leko, sai ya ce ke tafi da yaron nan, je ki, je ki, je ki. Sai ta ce ya aka yi? Sai ce ai zuwan sama ina ganin zai ban matsala, aljanun sun gudu. To kai da na zo kai maganin aljanu, sai ya ce to ai shi wannan shi kansa maganin aljanu ne. To ƙarshe sai ta dawo da shi, sai ta tunanin cewar kai in ɗauke shi in mai da shi gida. Ta kira mijinta ta ce kamata ya in mai da shi gida inda na karɓo shi nan in mai da shi. Kina ganin kya mai da shi, za ki haƙura da shi? Eh, kafa ki je ki kasa haƙuri. Ta ce ni dai zan iya, ai abin da isa kada wani abu ya same shi. Ce to shi kenan. Ta haɗa mutane aka zo aka tafi da annabi alaihi salatu wasalam. Tana tafiya, tana tafiya, tana tafiya, sai da suka je kwarin Maka abu ɓahi. Sai ta ce akwai wasu ganyayyaki tana buƙatar ta ɗebo su. Sai ta ajiye annabi kusa da wani dutse haka, ta ce zauna a nan, sai ta ajiye shi. Sai ta gangara don ta ɗauko wannan abu. Da ta dawo sai ta tara annabi alaihi salatu wasalam baya wajen. Ta duba ko ina ba ta same shi ba, hankalinta itashi. Ta ce da mijinta koma can ka gani, ni kuma zan yi gaba. Ta rogon Abdulmuɗallabi, ina ganin ta Halimatu Sadiya ce, ya aka yi? Na to da shi, na ajiye shi a wani gu, ka ji ka na neme shi na rasa. Ya ce a da wasa kike. Ta ce to ni ya zan yi? Sai ya tara mutanen Makka, ya ce a taya shi duba. To shine fa ai gabas ai yamma ko ina ana duba, ana so a ga annabi ba a same shi ba. Ashe bishiya, wata katuwar bishiya, Jibril ya ɗauke shi ya ɗora shi akan ganyen can sama irin na ƙarshen, yana kallon sa haka akan lallago ganye na sama, shi kuma yana zaune. Jibril ya ɗauko ruwan aljanna ina bai annabi alaihi salatu wasalam ina sha. Suka gama neman su gaba ɗaya, aka zo gun sai da Amina, kinji kinji kinji. Sai ta ce to kar ku zarge ta, yana irin wannan sai a rasa shi kuma ya da kansa. Abdul Ɗallabi ce to kin san dai ba za mu bar ta tafi ba, ta zo ta zauna a nan mu ci gaba da duba, an gan shi kenan. Aka ce to shi kenan. Aka kawo mutu Sadiya, hankalinta a tashe. Abdul Ɗallabi sanar cewar kar ta fita daga ƙofofin makaɗin nan guda uku, kar ta fita. Sai da Amina ta shiga ɗaki, me take nema, me take nema, sai ta ji motsi a bayan ɗaki, bayan ɗakinta. Ta fita ta leƙa, sai ta hango annabi a can ya taho wata siririyar hanya. Sai ta ce ina Abdul Ɗallabi, ina kaza? Ai gashi na to. Aka to, ashe Jibril ne ya ɗauko shi kashi hanyar da zai gangaro gida kawai. Aka zo aka tara annabi, aka riƙe shi, aka taho da shi. Yana fa ɗan shekara 2, ɗan shekara 2, ba 7 ba, ba 8 ba, shekara 2 kawai. Aka riƙe shi aka taho da shi. To da aka dawo da shi, sai da Amina ta ce da Halimatu Sadiya, ya aka yi? Ta ce eh, na dawo da shi ne, na gama samun albarka tare da shi, kuma har yanzu a cikinta nake. Sai ta ce a akwai dalili, lalle akwai abin da isa kika daɗe. Ta ce ba, ta ce akwai. Ta ce to ba zan koyi miki ba, ya tafi kiwo, kin jikin duk ta ba ta labarin na farko da na ƙarshen. Sai ta ce ai wannan ba wani abu bane, ba abin da zai same shi. Ai idan yi ba hanyar da aljanu suke, aljanun sun bagun har abadan abada, batun ma aljani bai taso ba. Sai ce to a taimaka a ban shi in koma. Ta ce a'a. Abdul Ɗallabi na gida, sai iji tarin mutane a ƙofar gida, ina leƙwa sai ga su Abu Sufyanu ibn Harbu, sarkin Maka kenan. Suka ce to Gunka muka zo, wannan ɗanaka muke so a roƙan mana ruwa ta hanyarsa, Ubangijin Ka'aba ya mana ruwa. Sai ce to abu ne mai sauƙi, a fito da shi. Ga Halimatu Sadiya tsaye, aka ɗauko Annabi alaihi salatu wasalam. Mutanen Makka aka yi ƙungiya, aka fito dajin Maka, ana nuna Annabi ana cewa, ya Ubangijin Ka'aba, dan darajar wannan ɗan ka ba mu ruwan sha, dan darajar kaza ka yi mana ruwa, ka yi kaza, ka yi kaza. Annabi alaihi salatu wasalam sai kewaya bayan dutsen Safa, sai aka neme shi aka rasa shi gaba ɗaya. Daga nan sai haddari, sai iska, sai ruwa, ruwa icika Maka, ruwan kuma i yawa ma, ana ganin ruwan nan baya za a yi da shi. Aka zo gun Abdul Muttalibi, ina ɗan nan naka iki, ruwan nan ya yawa, a ɗaga shi kuma a roƙi Ubangijin da ibada ruwan dan shi, to kuma ya ɗauke ruwan dan shi. Ƙarshe ashe manzo Allah ina gonar Abu Sufyanu, gonar shukar ta irin ƙasa ƙasa ɗin nan. Sai manzo Allah ya shiga cikin gonar sai ya zauna, yana zama shukar nan zar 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 dan nan ta su kun gonar gabaki ɗaya. Aka kuma rasa Annabi a duk cikin Maka, ashe yana cikin gonar. Abu Sufyanu sai ya zo ya ce, Abdul Muttalibi, anya baya gonar nan ta shukan nan fa bata kai te wannan tsawon ba, amma ta wannan tsawo ta wannan girma. Shi yasa malam sai Allah haska ma imani za ka yi imani. Ka duba tun Annabi yana ƙarami Abu Sufyan ya san shi, amma kalli rigimar da suka yi da manzo Allah. Yasa san Annabi kawai rabo ne, in Allah bai darban ka ba shikenan abu ya lalace. Sai wannan Allah ya tsago da rabansa. Haka aka shiga gonar ana dubawa, sai aka tadda manzo Allah a zaune a kusa da wata bishiya. Abdul Muttalibi ce, ai muna ta neman ka, ruwa ina nema ita cikin gari ake so ruwan a ɗauke shi. Sai wani hatifi ce, wannan ruwa ba za a ɗauke shi ba, sai dai a tura shi wani garin. Abdul Muttalibi ce, to a taimaka mana a tura shi wani garin saboda kadarinsa a gun Allah ɗin. Kawai girgijen aka ga yana tafiya, ina tafiya sai ya daji. Shine malamin ishirin yake cewa yu'allu bihi mudhkana difilan wa yunhalu. An fita neman shayarwa ruwa da Annabi alaihi salatu wasalam a lokacin yana yaro. Annabi alaihi salatu haka aka dawo da shi gida. Maka ta zike jagab, mutanen Yasariba suna zaune kawai suka ga ruwa danno su. Su dai ba hadari ba, kuma sun san ba wani kogi a nan kusa da su gaba ɗaya. Labari ya kai musu, ai a cikin Laraba nan ne aka samu wani ɗa mai kaza ne. To tun daga nan Yahudawan Najarana hankalin su ita suka ce yaron nan ne da zai zama annabi, mun shiga uku. In da ya zama annabi magana ta lalace, daga kansa ba wata annabta, Allah ya rufe. Shi sa har tashin alƙiya ba wanda zai zo ice shi annabi ne a da shi. Abu ɗaya za a yi mamma a dake shi. A to ya ce shi annabi ne, ai dukansa za a yi, tunda annabta an rufe, babu abin da zai zo nan gaba kawai tashin alkiyama. Annabi ya ce ina tafiya mai biyo bayana alkiyama ce, ita za ta yi bayan Annabi alaihi salatu wasalam. To daga nan Halimatu Sadiya ta nace, ta nace sai an ba ta ma'aiki ta koma da shi. Suka ce a'a, ta ce a'a, a taimaka mata. Daga wannan kaza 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 ta maganganu tana kuka. Kawai sai Annabi ya taso sai ya zo riƙe hannunta. A ƙarshe sai da Amina ta ce to shikenan, tunda ya nuna zai biki ya tausaya miki, to ku tafi. Tsaya a haɗa miki kaya. Ta ce a'a, ai sai dai a baku, akwai dabobi da mijina zai kawo. Ta aiko musu da dabobi guda 80, wanda da fa tana cikin wani hali, cikin matsala, ita za a biya yau, ita take biya kuma ta shayar kuma ta biya. To ai an biya ta ko ba biya ta ba? An biya ta ai. To wa'annan abubuwan ne suka rinka faruwa. Halimatu Sadiya ta koma da manzo Allah, ta ci gaba da shayar da shi, ta samu abubuwa na mamaki kala-kala a tare da Annabi alaihi salatu wasalam. To saboda sanyi ko dama an ce koya aka dan taba.
Ƙara lafiya.
Saboda sanyi an ce ko da awa 1 aka yi dama shi kenan, kuma na san an yi awa 1, sai dai ai afuwa. Eh, na'am. To saboda wai sanyi, eh, saboda sanyi.